Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa da ya tambaya, mutumin da ya kai ma mace kuɗin aure sadaki. Daga baya shedan ya shiga tsakaninsu, ta samu ciki. Me ya hukuncin wannan? Hukuncin wannan shine da shi da ita sun yi zina. In inda suke ana tsayar da doka da haddi na shari'ar Allah, bulala ɗari ɗari ne saman wuyansu. Allah ya gaya cikin Qur'ani ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Da mazinaciya mace da mazinaci namiji, Allah ya ce kowanne daga cikinsu a zane shi bulala 100. Sannan kasancewar mutum ya kai kuɗin aure, kai kuɗin aure ba shi ba ne ɗaurin aure jama'a. Da yawa daga cikin mutane suna ganin idan sun kai mace kuɗin aure to shikenan kamar ta zama tasu. Alhali wannan ba gaskiya ba ne. Idan aka tambayi mutum tsakaninka da Allah, lokacin da ka kai mata kuɗi, da su uwayenka da suka kai kuɗi ko mutanenka da suka kai kuɗi, da uwayen yarinyar da suka karɓi kuɗin, cikinsu duk wanda aka tambaya ba wanda zai ce an ɗaura masu wance aure, sai dai a ce an kawo kuɗin aurenta. Al'adar mu da ƙasashenmu kowa ya san haka. Ko unguwa ka tare ko yaro ƙarami ne ka ce wai wane ya auri wance, a ce a ya dai ka kuɗin aurenta. Da kasancewar an ka kuɗin aure wannan kaɗai bai sa a ce wai an ɗaura aure, kamar yadda aka saba da shi a ƙasashenmu. Sannan su yanda suke kuɗin da kansu zaka ji an ce to sai an sa ranar ɗaurin aure. Idan an kai kuɗi daga baya ake sa rana. Kaga inda wannan kai kuɗin shine ɗaura auren, ai da ba buƙatar kuma sai an tara jama'a daga baya a ce a ɗaura aure. Da haka abin da suka yi zina ce, zina ce, zina ce. Sannan bugu da ƙari akan wannan, uwaye su ji tsoron Allah. Ba dan kawai mutum ya kama yarka kuɗi kawai shikenan sai a sakankance mai, a zo a bar shi daga shi sai ita su kaɗaita. Dama manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, la yakhlu wanna rajulun bi mar'atin illa kana shaytanu thalithahuma. Mutum ba zai taɓa kaɗaita ba da mace wadda ba muharrama shi ba, face shaidan shine zai zama na ukun su. Abun faruwa ya zo ya faru kamar yadda ya afku ga waɗannan. Sannan wani lokaci za ga za a bar ta ya ɗauke ta ya ta yawo da ita, a ce ya zo unguwa, wai ya zo ya gwada ma uwayen shi, ya zo ya gwada ma dangi, ya zo ya gwada ma kaza, su yi ta a lokacin da suka so, su dawo a lokacin da suka so. Wannan duka saba ma shari'a ne. Kasancewar mutum ya nemi aure ko har ya kai dot, har ya kai valise, har ya kai kuɗi, duk har yanzu tana nan a matsayin matar da bai halatta ya taɓa ta ba. Babu komai tsakaninsu sai wannan kuɗin da ya kai, wanda ya ga damar ya ce ya hasa a maida mai kuɗin shi. Kaga ya ka maida mai kuɗin shi bai cewa sai ya sake ta yi. Sannan da za ta mutu a wannan halin bayan ya kai kuɗin, ba za a ce sai ta yi mai takaba ba. Kuma a wannan halin da za ta ɓata mai dare, ai ba zai buɗe baki ya ce ya sake ta ba. Da haka kai kuɗi ba shi ba ne aure. Wallahu a'lam.